بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم المنان الرحيم الرحمن الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu albarka, Ahlus Sunna wal Jama'a, ina mana fatan alkhairi tare da jin daɗin kasantuwarmu a wannan gari mai albarka na Adamawa, Jimeta Yola, a wannan masallaci mai albarka wanda Izala ta rena, a wannan safiya mai albarka, muhadara mai albarka. Na haɗu da fuskokinku masu albarka, fuskokin da nake ma addu'a da ni da ku gaba ɗaya mu Allah ya mana albarka. Allah ka ciyar da mu halal, ka shayar da mu halal, ka tufatar da mu halal, ka sa mu guzarin halal. Duk wanda ya shigo nan da damuwa, Allah ka sa ya fita da walwala. Wanda ya shigo da walwala, Allah ka dawwaman mana da walwala. Allah ka kare mana malumanmu na sunna, ka ƙara musu lafiya da imani. To alhamdulillah, Larabawa suna cewa al-ma'ruf la yu'arraf. Kowa ya san wace ce ta zo, diyar sunna ce, ‘yar Izala ce, diyar ‘yar Izala, matar ɗan Izala, Ashaikha Zainab Ja'far Mahmud Adam. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya yi malar rahama, ya gafarta masa, ya kyautata makwancinsa, ya sanya kabarinsa ya zama rauda min riyadil janna. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa mu tashi a tutar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muke so yan uwa a yi haƙuri. Larabawa suna cewa sukutul lisani salamatul insan, haka ne? Muna buƙatar natsuwa domin ko ba a ce komai ba, mun tabbatar da cewa ababen da za ta gaya mana na guduwa tare ne da tsira tare. Allah ya ce ya ayyuhan ladina amanu wa anfusakum wa ahlikum nara. Da Allah a yi haƙuri a samu natsuwa. Idan kana da ɗa wanda ka san yana da kuka, kakan iya fita da shi waje don speaker tana kaiwa ko ina. A yi haƙuri a samu natsuwa domin mu ji saƙo wanda ni na tabbatar da cewa kalmomi ne waɗanda suke masu tsada, wanda muna sa rai abin da za ta faɗa daidai a yau, Allah da mu da ita ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, ba daga gare mu ba ne, daga shedan ne, Allah ka gafarta mana. Masha Allah, Sheikha faddali mashkuran ma'jura.
Sai an haɗa duka kenan?
Kamar ba za a ji ki ba, dole sai kin haɗa.
Ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwana masu albarka, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya mai albarka ta 22 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai ga 2 ga watan 2 shekara ta 2024 miladiya. A wannan safiya mai albarka ta Juma'a, a wannan masallaci mai albarka a wannan unguwa ta Wuro Jaɓɓe, na faɗi daidai? Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya albarka a cikin zamanmu, ya saita harshe na a faɗin abin da yake na daidai, ya sa mu yi amfana baki ɗaya, kuma ya sa mu yi tarayya ba ɗaya a cikin lada. Kamar yadda muka riga da muka sani yan uwa, addinin Musulunci addini ne na akhlaq.
Addini ne da yake kira zuwa ga kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u. Shi sa annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Sannu dai tabbas an aiko ni ne domin in zamanto babban abin misali na cike gurbi akan duk wasu kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye da ɗan adam ya sani da ma wanda bai sani ba. Shi yasa manzo Allah ya zamanto kyakkyawan abin misali, kyakkyawan abin kwaikwayo, kyakkyawan madubi da duk wani wanda yake fatan nagarta a ɗabi'unsa da halayensa zai sifantu da shi. Allah kuma ya yabe sa akan haka, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan halaye nagartattu, halaye na girma, halaye na nagarta. Wannan shine addinin Musulunci. Shi yasa so tari za mu ga a wurare daban-daban, a nassoshi daban-daban, yadda addinin Musulunci yake kira zuwa ga, afwan da Allah ma ustaza, addinin Musulunci yake kira zuwa ga kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye a dunkule da kuma a rarrabe. Mu kuma al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, kuma duk wani musulmi na ƙwarai yakan so ya ji menene wata kyakkyawar ɗabi'a da addini ya koyar wadda manzo Allah ya sifantu da ita, domin ya sanya ta a cikin rayuwarsa saboda ya samu wannan kyakkyawan kambe da addinin Musulunci yake da shi. Da haka yau tattaunawar tamu a ɗaya daga cikin irin waɗannan kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye za mu yi mata. Ladabi ne mai girman gaske wanda duk wani bawa idan ya yi riko da shi to zai zamanto zuciyarsa ta samu nutsuwa, hankalinsa zai kwanta, ƙirjinsa zai yalwata, zai samu aminci da nutsuwa, sannan gaɓoɓinsa za su kuɓuta daga mugayen halaye da ɗabi'u waɗanda yake idan ya aikata za su zamanto mishi sifa ce wadda za a tuhume shi da ita. Ɗabi'a ce wadda take ta annabawan Allah Maɗaukakin Sarki, wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗabi'antar da su a kanta domin su zamanto kyakkyawan misali. Sannan kuma Allah ya faɗi wannan ɗabi'a a matsayin dalili ne da ma'abotanta za su samu rabauta, za su samu kuɓuta daga wuta, za su samu kyakkyawan matsayi a aljanna. Wannan ɗabi'a ba wata ɗabi'a ba ce ba illa wadatar zuci. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan ɗabi'a cikin ɗabi'u waɗanda suke masu muhimmanci, kuma a cikin irin rayuwar da muke ciki a yanzu muna tsananin buƙatar tarbiyyantuwa da sanya wannan ɗabi'a a cikin mu'amalolinmu, a cikin zukatanmu, saboda yanda rayuwa ta zamanto an shiga cikin wani irin yanayi. Al'umma ta kasu kaso biyu, ko mu ce kaso uku. Akwai waɗanda suke cikin tsananin matsi na rayuwa, Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce su da faƙa, ya jarabce su da babu. Akwai waɗanda suke cikin wadata, akwai kuma waɗanda suke tsaka-tsakiya kadaran kadahan. Wanda yake cikin matsi idan bai da wadatar zuci zai samu matsala, zai samu zarmewa. Wanda yake da wadata in bai da wadatar zuci zai samu wuce gona da iri akan abin da yake layi ne na iyakokin Ubangiji. Da haka shi yasa dukkaninmu muke buƙatar wannan ƙana'a ɗin, ma'ana wannan wadatar zuci, domin mu samu nutsuwa ta zuciya. Shi yasa har kullum nakan ce a raina lallai wadatar zuci tana daga cikin sirrin farin cikin zuciya. Ba abubuwa da muke gani da idanu ba ne ba galibi suke samarwa da ɗan adam nutsuwa da kwanciyar hankali. Ba abubuwa da ido ko hannu kan iya taɓa ba ne ba sukan zamanto sun amintar da zuciyar ɗan adam. Ita karan kanta zuciyar ne in ta samu amintuwa sai a ji daɗi da abin da ake da shi. Amma in bata amintu ba, to duk abin da ake da shi kuma ake ganin yana zamantowa sila na samun kwanciyar hankali sai abin ya gagara. Shi yasa a irin rayuwar da muke ciki ta yanzu, wadda gilli da hassada da ƙyashi da tsana ya yi wa al'umma kaka gida, sannan kwaɗayi da ganin cewa ni sai na mallaki kaza ko sai na taka mataki kaza ko sai na samu abu kaza, yasa idan ba mu raye wannan huluk ɗin a tsakankaninmu ba, to za mu ci gaba da shan damuwa da wahala irin yadda muke ciki a yanzu. Malamai suna da tattaunawa gurin ƙoƙarin fito da me ake nufi da alƙana'a a yaren Larabci ko a yare na addini. In an ce alƙana'a, me ake nufi? Daga cikin irin ma'anonin da suke bayarwa akwai wanda ya ce alƙana'atu hiya rida bima a'tahu Allah wa katabahu wa qasamahu.
Ita alƙana'a, wadatar zuci, shine mutum ya samu yadda da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, kuma ya rubuta zai bashi, kuma ya rarraba ya bashi. Ma'ana, duk abin da aka baka ka ji ka yadda da shi, kuma ka yadda cewa dama wannan abin rubutacce ne. Sannan kuma idan an raba maka gwargwadon rabonka, kar ka riƙa ganin cewa kai dan me yasa kaza wane kaza, ka yadda da wanda ka samu. Daga ciki suka ce alqana'atu istighna'un bil mawjudi wa tarkun litashawwufi ila al mafqud. Ita alqana'a shine istighna'un bil mawjud, ka ji ka wadatu da abin da kake da shi, wanda kake da mulki da shi, kake da iko da shi, wanda Allah ya riga ya saman maka, to ka haƙura da shi, ka wadatu da shi. Wa tarkun litashawwufi ila al mafqud, da kuma barin ɗage da leƙe da ganin menene abin da na rasa, zuciyar tana kan wancan wanda aka rasa ba wanda ake da shi ba. Daga ciki suka ce istighna'un bil halal tayyib anil haram al khabith. Mutum ya ji ya wadatu daga mai kyau kyakkyawa wanda yake na halali akan wanda yake mummuna na haram. Ma'ana, iya abin da na samu ta hanya ta halal, to in ji na samu nutsuwa da shi, ba ina kwaɗaituwa akan wanda zan samu ta yake halak yake haram ba. An yaktafi almar'u bima yamlik wala yatma'u fi ma la yamlik. Suka ce mutum ya wadatar da kansa, ya iyakantar da kansa da abin da yake yana mallakarsa, kuma kar ya kwaɗayi akan abin da yake ba mallakinsa ba. Daga ciki suka ce imtila'ul qalbi bir rida wal bu'di an at-tasakhut wash shakwa. Zuciya ta cika da yadda da aminci akan abin da ta samu, sannan kuma ta yi nesa nesa akan kafircewa ni'ima ɗin da kuma a mita da kai ƙara da waiwai akan wanda ba a samu ba. Wannan duka idan muka kalla a dunkule za mu ga ma'anoni ne da ba sa cin karo da juna, ma'anoni ne da suna tafe akan layi guda ɗaya. Abin da dai ake nufi shine mutum ya samu nutsuwa da aminci akan duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da shi, kaɗan ne ko mai yawa. Sannan kuma idan ya zamanto wannan abun kaɗan ne, to kar ka zamanto mai mita, mai koke, mai waiwai, mai cewa ni na rasa, ni na rasa. Ka samarwa da zuciyarka tarbiyya ta cewa wani shi zan nutsu da shi, zan samu farin ciki. Sannan kuma wanda yake da shi da yawa, shi ma ya wadatar da kansa, kar ya dinga kallon na sama da shi. So tari idan aka ce wadatar zuci, abin da yake zuwa a zukatanmu shine wanda bayi da shi. Kai ka ce shi kaɗai ake nufi da cewa ana buƙatar ya wadatar zuci, wanda wannan ba haka ba ne ba. Har wanda yake da shi ɗin ma, wanda ake ganin yana da tarin dukiya ɗin, shi ma yana buƙatar wannan ɗabi'a ta wadatar zuci. Ya zamanto ya yarda da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya basa, ya zamanto yana mai godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan abin da ya basa, ya zamanto ba mai zaluntar waɗanda suke na ƙasa da shi ba akan wannan abu da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Ya zamanto bai amfani da dukiyarsa wurin wulaƙantar da mutane da tozartar da su har sai sun zamo kaman bayi a ƙarƙashinsa. Ƙana'arsa za ta ɗauke shi tiryan tiryan, ta sa mishi a cikin zuciyar shi tausayi da tausasawa ga waɗanda suke ba su da shi, musamman wanda suke ƙasa da shi. Sannan ƙana'ar shi ita za ta sa ba zai zamo mai handama da babakere ba. Yana da da yawa, amma ɗan kaɗan ɗin hannun wane ya tsone mai ido. Ya mallaki filaye, ya mallaki gidaje, amma makocinsa da ya shiga halin ƙaƙanika ya ɗaga gidansa, rawar jiki yake sauri ya siya ya mallake gurin, ya zamo duk layin nasa ne. Wannan akwai ƙana'a? Babu. Saboda ya mallaki ninkin ba ninkin abin da wannan na ƙasa da shi ɗin yake da shi, amma ya kasa samun nutsuwa, so yake har ɗan wannan kaɗan ɗin duk sai ya haɗa. A kasuwa jira yake ji an ce ga wani ya samu karyewar jari, zai tayar da rumfashi ko zai sai da rumfashi, ya sauri ya haɗa ya riƙe, saboda ya kasa jin wadata da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Da haka ina so in gaya mana, ƙana'a ba wai kaɗai ta wanda bayi da shi ba ne ba, wanda yake da shi, shi ma yana buƙatar ya samu wannan ɗabi'a ta ƙana'a akan abin da Allah ya bashi na yalwar arziki, domin wannan shine zai sa shi ba zai yi ha'inci ba, shine zai sa shi ba zai yi zalunci ba, shine zai sa shi ba zai tauye kuɗi ko dukiya ko hakki na ma'aikatansa ba. Wani yana da kuɗi, ƙaton gida, ƙaton gate, kuɗi a banki, banki na Najeriya, banki na waje, rumfuna a kasuwa, amma in wata ya yi, ƙyashin abin da zai ba wa ma'aikacin gidansa yake yi. Sai a ƙi ba wa ma'aikaci albashi da wuri. A haɗa mai wata har yayi ɗaya da rabi har biyu yana jira, yana nan a gidansa abin da za a ci ya gagara, kai kana nan da kuɗin aji amma kana ƙyashi ka ɗauka ka bashi. Wannan yana da ƙana'a? Bayi da ita.
Ko kuma abin da za ya cire na dukiya na haƙƙi da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a dukiyar da ya bashi na zakka, ya gagara cirewa saboda yana jin ƙyashi, yana jin ƙaiƙayi. Wannan akwai ƙana'a? Babu ƙana'a. Don haka wannan ita ce ƙana'ar mai dukiya. Shi ko ƙana'ar wanda yake cikin hali na rashi, to ya tsaya akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da shi, yana mai sakankancewa da cewa wannan shine rabon shi, baya kafircewa ni'imar da aka yi masa, sannan kuma baya mita, baya waiwai, baya mun shiga uku, rayuwar nan sai a hankali, ai kullum a kaza, ai da kyar ake kaza, yayi ta yi kamar yana kai karar Allah gurin bayinsa. In ya tashi shi kukansa a gurin wa yake? A gurin Allah, domin ya san shine mai azurtawa. Sannan ba zai yi ɗage yana leƙen meye da suwane da suwane suke da shi ba. Sannan wannan kana'a da yake da ita za ta sa shi ya zamanto mai kamewa, mai tsare mutuncinsa, yana da ta'affuf ta yanda ba zai haike mawa abin da zai taɓa mai kimarsa da darajarsa ba, kuma ba zai haikewa abin da yake na haramun ne ba, saboda ya hujja da cewa wai yana neman abin da zai ci. Shine sai ka gani idan mutum bai yi kana'a ba, bayi da shi, sai a samu mutum yau ya aikata kaza, ya yi sata, ya yi ha'inci, ya yi kaza, saboda yana neman wai abin da zai ci. Da haka dai a taƙaice wannan ita ce ma'anar ƙana'a, kuma da wanda yake da shi da wanda bai da shi, kowanne ga surar da ƙana'a za ta shiga cikin ɗabi'arsa. Alal haƙalli, abin da ya shafi falala da matsayi na ƙana'a addinin Musulunci abu ne wanda yake mai girma. Malamai suka ce ita alƙana'a tana zamantowa magani ce kuma waraka ce, magani ce kuma waraka ce a tsakankanin al'umma, tun akan ma'abocinta, sannan kuma har a cikin al'umma da yake rayuwa da su. Domin ƙana'a tana zamantowa mutum waraka ne akan ciwo na kwaɗayi da ciwo na haɗama. Sannan tana zamantowa mutum waraka akan damuwa da kunci na zuci. Duk wanda bai nutsu da abin da yake da shi ba, kullum yana cikin kunci, kullum yana cikin damuwa, kullum tana cikin leƙe: me yasa wance ta sa atamfa ta dubu kaza, ni ban sa ba? Me yasa wance take samun kaza, ni ban samu ba? Me yasa wance matsayinta ya kai kaza, ni nawa bai kai ba? In tana da ƙana'a fa, duk za ta samu waraka daga wannan, wanda wannan shi zai ƙara bayuwa zuwa ga waraka akan abin da ya shafi tsana da hassada da ƙyashi a tsakaninmu da yi mawa junanmu mugunta. Wannan shi zai zamanto waraka zuwa ga amintuwa da za mu samu a tsakaninmu na dukiyoyinmu da abin da muka mallaka. Domin duk wanda kika ga yana sata, ba yi da ƙana'a. In mutum yana da ƙana'a, to ba zai ɗauki abin wani ba. Don haka kun ga gabaki ɗaya ashe society ɗin zai samu nutsuwa da abin da yake na kwanciyar hankali da samun nutsuwa idan ya zamanto an samu ƙana'a. Akwai dalilai waɗanda suke haifarwa da mutum ya zamanto ya samu wannan sifa ta ƙana'a. Taban akwai wanda zaka ga a ɗabi'ar su ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da wannan, duk abin da suke da shi, ko kaɗan ko mai yawa, za su amintu da shi. Amma akwai dalilai da in mutum ya yi riko da shi, idan ma ba yi da wannan ɗabi'ar, to zai samu ta, in kuma yana da ita, to zai yauƙaƙa ta, ya ƙarfafa ta. Don haka wannan dalilai ɗin su ne kamar haka. Abu na farko shine cikakken imaninki ga Allah Maɗaukakin Sarki akan cewa shine mai azurtawa, shine mai bayarwa, kuma arzikinsa ya riga da ya rarraba shi, abin da zai samu wane an riga da an rubuta an samar, abin da zai samu wance an riga da an rubuta an sanya, abin da zai samu wance an riga da an rubuta an samar, kuma ba wanda zai mutu sai ya cinye rabansa. To menene abin tashin hankali? Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Sani dai tabbas Allah Maɗaukakin Sarki shine mai azurtawa. Ashe in ka yi imani da cewa Allah shine mai bayarwa, me yasa zaki ji haushi dan an ba wance, ke ba baki ba? Ba za ka samu damuwa ba. In ka ji cewa lallai da gaske Allah Maɗaukakin Sarki shine mai bayarwa, to ba za ki ɗaga hankalinki ki kasa nutsuwa ba akan abin da baki da shi. Za ki roƙa ne a gurin Allah, za ki riko da sababi, ki fawwala wa Allah Maɗaukakin Sarki lamarinsa, domin kin san shine mai bayarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Ibn Majah ya fitar da shi daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqullaha wa ajmilu fi talab." Ku ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, ku kyautata neman ku. Ma'ana kar ku yi nema na yake halak yake haram, kawai ya zamo buƙatar da kwaɗayin ne kaɗai a zuciyarku, babu wata rariya ta tantance shi. A'a, ku kyautata neman ku. Saboda me? Manzo Allah ya ce: "Fa inna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha wa in abta'a anha."
Saboda tabbas babu wata rai da za ta mutu face sai ta samu gwargwadon arzikinta da Allah Maɗaukakin Sarki ya nufa za ta samu, ko da wannan arzikin ya miki jinkiri, ko da kin ga baki samu akan kari ba, ko da lokacin da wance da wance suka kai ga gaci ke baki kai ba, ki gane kawai lokacin ki ne bai yi ba. Kuma duk yanda kika kai ki janyo lokacin ba zai zo ba. Duk saurin ki da sassarfar ki ba za ki sauri ki riske shi ba sai lokacin ya zo. Sai manzo Allah ya sake cewa fattaqullaha wa ajmilu fi talab, ku ji tsoron Allah, ma'ana ku kiyaye dokokin Allah, ku kyautata neman ku. Khudhu ma halla wa da'u ma harum. Manzo Allah ya ce ku ɗauki ko ku samu ko ku ɗiba ku nema wa kanku abin da yake na halali ne, abin da yake na haram ku bar sa. Ashe an gama bamu ma'aunin da za mu nema a rayuwarmu, an gama bamu ma'aunin da za mu nemi bukatunmu da abubuwan da muke so a cikin rayuwar. Amir bin Qais radiyallahu anhu yake cewa ayoyi guda huɗu a cikin littafin Allah Maɗaukakin Sarki, ya ce idan na karanta su da yamma da maraice, ya ce to ba na wani damuwa akan abin da zan maraita a kansa. Sannan idan na karanta su da safe, ya ce to ba na damuwa, ba na jin koɗar akan abin da zan wayi gari a kan shi. Waɗanne ayoyi ne? Ya ce aya ta farko, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk abin da ya buɗa na rahamarsa, na arzikinsa, na yalwarsa, wanda ya sanya cewa zai samu wasu mutane, to wallahi fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya shiga tsakanin mutane da wannan rahama. Komin ƙarfinsu, komin mulkinsu, komin ikonsu, in kin ga sun shiga tsakaninki da rabanki, to dama ba raban naki ba ne ba, an sa rai zaki samu ne, amma ba rabanki ba ne. In rabanki ne wallahi ba su isa su shiga tsakaninki da shi ba. Aya ta biyu ya ce wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya soka da alkhairi, to ba wanda ya isa ya maida wannan alkhairin. Ba za a tawo da kuɗi tiryan tiryan a ce ai kuɗin wance za a kaiwa, sai a ce su wani ai sun yi kutun kutun, sun juya, sun karkatar da aljihun kuɗin, envelope ɗin sun karɓe, dama ba naki ba ne. Inda naki ne sai ya iso, domin ba wanda ya isa ya mayar da abin da yake na arzikinki. Aya ta uku ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Babu wata dabba wadda take mai kai kawo a ban ƙasa, duk wani abin halitta da kika sani wanda yake ban ƙasa, ya ce to illa ala Allahi rizquha, face arzikinta yana akan wa? Allah Maɗaukakin Sarki, shi ke azurta ta. Mu dai nema muke, muna buga buga, mi nan mi can, mi nan mi can gurin, sababi ne wannan, amma Allah shine mai azurtawa. Shi yasa sai ki ga mutum biyu sun fara sana'a lokaci guda, watakila da jari kusan guda, a guri guda, amma sai Allah ya sa wannan zai amsa sunan shi, wannan yana nan a inda yake. Saboda me? Allah ne mai azurta, ba ita sana'a bace, ita sababi ce. Sai ku yi ta neman abu da ke da wance, ku yi ta nema, kuna fafutuka tare, kuna kaza, sai ki ga ita ta samu, ke baki samu ba. Saboda me? Arzikin na Allah ne, shi yake bayarwa ga wanda ya ga dama. Aya ta huɗu ya ce sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Tabbas Allah Maɗaukakin Sarki ya samar da cewa a bayan kowane tsanani akwai sauƙi da zai biye bayansa. Ya ce waɗannan ayoyi guda huɗu idan ya karanta su sai ya ji hankalinsa ya kwanta, ya samu nutsuwa, tsantsar tauhidi da sakankancewa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka wannan nukta ta farko muhimma jiddan, jaddada imaninki ga Allah Maɗaukakin Sarki da ƙarfafa shi a cikin zuciyarki na cewa Allah shine mai azurtawa. Duk wanda ya yadda da Allah ne mai yi, wallahi ya huta. Duk wanda ya samu nutsuwa a zuciyarsa da cewa abin da Allah ya ga dama shi ke aukuwa, wanda bai ga dama ba zai auku ba, sai ya samu kwanciyar hankali. Abu na biyu, ɗan adam ya zamanto yana tuna cewa duniyan nan fa daru fana'in ce, mai ƙarewa ce, mai gushewa ce. A yanzu ba a tashe ta ba, muna gani ana ba da labari na waɗansu waɗanda suka gabace mu, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, cikin abubuwan da mu watakila ko rabin su ma ba su yi ba, amma sun zamo labari yanzu, sun zamo sai dai a dinga mana kwatance. Da girmanki da hankalinki akwai mutanen da suka taso kika san su, sun yi kuɗi, sun yi arziki, sun kai a buga misali da su, amma tun da ransu Allah mai da su babu. Akwai wanda an tara gidaje, an tara kamfanoni, an tara kan rumfuna a kasuwa, an hau motoci, an yi kaza, an yi kaza, amma yanzu babu.
Ashe ba abin da yake tabbata. To idan ya zamanto babu abin da yake yana tabbata a gidan duniya, me yasa zan ɗaga hankalina in tada hankalina akan shi? In an bani ma dama na aro ne, za a iya karɓa a duk lokacin da aka ga dama. An sa a samu wanda ya wayi gari yana miloniya, kafin yamma Allah ya aiko jarabawar da abubuwa za su tafi, kuma shi kenan ya zamo labari, kuma ba wanda zai ce dan me. In ma ka ce dan me kayi a kawai, domin dan me ɗin nan ba za ta sa abin ya da ba, sai ma laifi da za ka yi ma Allah Maɗaukakin Sarki saboda ka yi tuhuma sanda aka baka me ka ce, don haka dan an karɓa me ya kamata ka ce. Da haka sa ma wa zuciya cewa lallai duk abin da yake samamme a gidan duniya to mai gushewa ne, ko kai ka tafi ka bar shi ko shi ya tafi ya barka, wallahi sai an yi ɗaya. Ko kai ka tafi ka bar shi ko shi ya tafi ya barka. To me yasa a wannan yanayin za mu zo mu dinga tada hankalinmu akan abubuwa waɗanda suke mun san masu gushewa ne, kuma ba mu da tabbas ɗin in mun same su za mu yi tsawon lokaci da su? Sai mu sa wa zuciyarmu nutsuwa da kwanciyar hankali, mu cire kulli da damuwa a cikin zukatanmu domin mu samu ƙauna da ƴan uwantaka tsakaninmu da ƴan uwanmu musulmi, kuma mu ma zukatanmu su zauna cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da sahabbansa, wallahi mal faqru akhsha alaikum, na rantsi da Allah ba talauci nake jiye muku tsoro ba, abinda nake jiye muku tsoro shine akhsha an tubsata dunya alaikum, ina jin tsoron duniya ta yalwata a gare ku, ku samu dukiya, ku samu kuɗi, ku samu gwalagwalai, ku samu dawakai, ku samu duk wani abu da ake kira arziki, kamar yadda waɗanda suka gabace ku suka samu wannan, sai ya zamanto tseransu da rigegeniyarsu a kan wannan dukiyan ne, sai ya zamanto sun halaka. Kar kuma ku zo ku halaka kamar yadda suka halaka. Ashe dukiya da arziki na duniya da ɗamfara zuciya da wannan yana sa mutum ya samu mai ya faɗa halaka, tun da gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma wasu sahabbansa. Shi yasa in kika wanke zuciyarki, kun ga wannan hadisin, ala wa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al qalbu kulluhu ala wa hiya al qalb. Wallahi ba ƙaramin hadisi ba ne ba, ba karaman gingimemiyar ma'ana bace ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana. In zuciya ta samu nagarta, ta samu nutsuwa, ta samu amintuwa, ta zamanto mai tsafta, ayi haƙuri da recording nan da Allah, ta zamanto mai tsafta ce, to wallahi gabaki ɗaya gangar jikin za ta zamanto nagartacciya, za ta kuɓuta, za ta samu kwanciyar hankali. Amma in ya zamanto akasin haka ne fa, gangar jikin ita ma za ta amsa. Da haka ki sa wa zuciyarki wanda na cewa komai na duniya fararre ne, ƙararre ne, zai gushe, ko ni in tafi ko shi ya tafi, to me yasa zan ɗaga hankali na in yi yaki halak yaki haram? To sai ki samu ƙana'a. Abu na uku da malamai suke cewa shine mutum ya zamanto yana kallon wanda yake ya gaza mishi, ba wanda ya wuce mishi ba. Wanda ya gaza mishi ba wanda yake ya wuce mishi ba, ta ɓangaren abin da ya shafi wani matsayi ko dukiya ko wani abu da ɗan adam zai mallaka. So tari wannan kallon waɗanda suke sama ɗin sai ya mantar da me mutum alherin da yake ciki. Ke kin fi dubu, kin fi miliyoyi, amma kina kallon wadda ta ɗara ki, sai kika kasa jin abin da kike ciki na kwanciyar hankali da ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya muku. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya fitar da shi, unzuru ila man asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum. Ku kalla waɗanda suke suna ƙasa da ku, wanda suka gaza muku, wanda ba su kai ku ba, amma kar ku kalli waɗanda suke sama kuna ɗage, kuna hango su, kuna ganin kai, ai wance ta more, ai wance kalli gidan da take zaune, ai wance ji irin abincin da mijinta yake siyo mata, ai wance ji suturar sallarta, ai wance ji wayar da take hannunta, kun ga motar wance, ga ai wance ta more, mu yar gata, mijinta ya mata. Kullun kina kallon me wance ta fiki, me wance ta taka na matsayi, me wance ta kai. A'a, manzo Allah ya ce mu kalli wanda suke ƙasa da mu. Allah sarki, a zuciyarki ji wance bata samu kaza, bata samu kaza ba, sai ki ji me ke alhamdulillahi, Allah ya baki da kaza da kaza da kaza da kaza. Shi sa manzo Allah ya ce fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Wannan shi yafi bayuwa zuwa ga karku bijire, kar ku yi kememe, ku kasa ganin ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya muku. Kun ga wannan kallon na saman, wallahi ba ƙaramin musiba ba ne ba a rayuwa.
Duk wadda ta jarabtu da ba ta kallon waɗanda suka gaza mata, kullum tana kallon wanda suke sama da ita ne, ba za ta zauna lafiya ba. Mijinta ma ba zai samu ni'ima da kwanciyar hankalin zamantakewa da ita ba, domin kullum tana raina abin da ya mata. Shi kuma namiji bai son raina abin da yake yi. Ya yi ƙoƙari, ya yarfa gumi, ya nemo, ya kawo, ke kuma kin raina saboda kina kallon na wancan. Shi kuma me zai ji? Damuwa da kunci a zuciyarsa, kuma ke ma baki samarwa da kanki damuwa da kwanciyar hankali din ba. Da haka mu kalla domin kin fi da yawa, kada ki ɗage su ma wa'innan da suke sama da ke din, baki san kuma abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya zare musu ya ba su wannan abin da kike gani kaɗai a zahiri ba. Abu na huɗu, malamai suka ce tarbiyyantar da rai da ɗabi'a taki ta karan kanki akan tsayawa a tsaka-tsakiya a rayuwa. Addinin Musulunci addini ne na i'tidal, addini ne na adalci, addini ne na sakawa tsakani tsaka-tsakiya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, khairul umuri awsatuha. Mafi alkhairin al'amura shine abin da za a tsaya a tsaka-tsakiya, babu wuce gona da iri kuma babu matsantawa. Shi yasa duk abubuwa da za mu gani na addini yakan yi kira zuwa ga cewa mutum ya yi gwargwadon hali, gwargwadon yadda ba zai matsanta wa kansa ba, ko da kuwa ibada ne. Kada kai abin da za ka wuce gona da iri har ya zamanto ka matsanta wa kanka. Shi sa manzo Allah ya nuna mana cewa har jikinmu, gangar jikinmu tana da haƙƙi a kanmu, saboda kada mu yi abin da za mu jigatar da ita yake ya wuce na ɗabi'a har zai zamanto akwai cutarwa. Idan kika ɗauki rayuwa a tsaka-tsakiya, babu israfi, babu tabzir, ba wuce gona da iri, babu almubazzaranci, to za ki zauna lafiya, za ki samu nutsuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku ci, ku sha, ku sanya sutura mai kyawun. Allah ya baki arziki, ki ɗinka sutura ki sa, ba laifi ba ne ba, amma kar ki fariya, kar ki almubazzaranci, kar ya zamanto abin da zaki ɗauka zaki amfani da shi na dukiya ki wuce gona da iri, ki abin da so kike kawai ke sai kin fita daban, sai kin zamo ta musamman, sai kin fi kowa, sai kin yi kaza. Wannan ba a so. Kuma kar ki zamo mai kankamo, kina da shi ba a gani ba, baki ci ba, baki sha ba, baki rataya ba, to me kika yi da kuɗin? Babu. Rayuwar duniya a ci, a sha, a yi me, a bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan ita ce rayuwar duniya. To abin da ake so ɗan adam ya tsaya a tsaka tsakiya. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki da yake ba mu labarin sifa ta bayinsa waɗanda suke nagartattu, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Sai ya ce walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Yana daga cikin sifa ta bayin Allah nagartattu a gurin Allah Maɗaukakin Sarki su ne idan sun tashi za su yi infaki, za su ciyar, za su ba ahalinsu, za su taimaka, za su yi kaza, lam yusrifu, ba sa yin almubazzaranci, su barnatar da dukiyar ai ta yi da abin da yake mai muhimmanci da ba mai muhimmanci ba, da abin buƙata da ba na buƙata ba, da abin lalura, kawai su dai ai ta barnatar da dukiya. Allah baya son wannan. Lam yusrifu wa lam yaqturu, sannan kuma za su yi kankamo ba. Kina da shi, ke baki ci ba, ke baki ba yaya ba, ke baki taimaka wa miji ba, ke baki wa yan uwa alheri ba, to ina amfanin dukiyar? Babu. Da haka tarbiyyantar da kai akan tsayawa a tsaka-tsakiya a rayuwa yana daga cikin abin da yake ba dan adam kana'a. Kar dan kina da kuɗi ki ji kawai bari ki musu me wannan abin da ake cewa malama, one blow seven die, ko yau kawai ki bindige su kawai a gama da su, a rusa su, a yi fariya, a yi kaza, a yi kaza, ba a su. Sannan kuma kar ki hana kanki ya zamanto kin cutar da kanki. Abu na biyar, suka ce mutum ya samu itikadi, ma'ana ƙuduri na zuci akan cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya fifiko akan arziki da yake azurta bayansa da shi saboda wata hikima tasa da ya bar wa kansa sani. Allah bai sanya mu mun zamanto bai ɗaya ga baki ɗaya ba, nau'in arzikin ma ba a ba da shi iri ɗaya ba. Yanzu ba 'ya'ya ba ne ba, mu ɗauki arzikin 'ya'ya kaɗai. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah ya kasa mutane a nau'in arzikin 'ya'ya da zai ba su kaso kamar haka. Wasu an ba su 'ya'ya mata zalla, wasu an ba su 'ya'ya maza zalla, wasu an haɗa musu da maza da matan, wani kuma an bar shi ba a bashi ba. Wanda ma ba a bashin ba, Allah ya ambaci wannan a matsayin arziki. Saboda me? Rabanka ne. Kuma wannan rabon da aka baka, baka san me ake nufi maka da shi ba. Wani ya samu ya zamo mai fitina, Ya zama mai ibtila'i, ya zama mai musiba. Wani ya samu ya zamanto mai halaka, wani ya samu kuma ya zama mai hanyar aljanna. Kamar wanda wani kuma ya rasa, wannan rasawar sai ta zamanto mai da haƙuri da addu'a da roƙa a gurin Allah da yadda da abin da Allah ya bashi, sai ya samu aljanna. Wani kuma da ya rasa, da mita da waiwai da kauce hanya da camfi da ɗora ma wasu laifi da kaza da kaza, sai ya zamanto me ya samu hasara, ya samu taɓewa. Da haka in muka yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya arzikinmu daban-daban, to kowa ya yadda da abin da Allah ya bashi, sai a samu ƙana'a a cikin al'umma. Ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Ashe akwai hikima da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya bambanta arzikinmu. Inda ga baki ɗaya an zamanto a yanayi ɗaya, wallahi rayuwar ba za ta yi daɗi ba. Muƙaddara mu ce gabaki ɗaya al'ummar ban ƙasa, gabaki ɗaya ko ina ka zagaya a duniya mai kuɗi za ka gani. Kowa yana wane ba ni guri, wane ba ni guri. Kuna ganin dukiyar za ta je wani guri? To ina za a ɗauke ta a kai? Na farko, cikin misali, ba za a samu hadimai da za su yi hidima ba. Duk wanda ya zo yake yin hidima, ake biyan sa a wata, ake ɗaukan albashi ake basa, me yake nema? Arzikinsa da zai rayu a kai. To in yana da kuɗi, wurin wa zai je wa hidima? Babu. Ba za mu samu wanda zai kasa kayansa ya saida abun buƙata da za a zo a siya a gurinsa ba, saboda kowa yana da wadata. Ba za a samu wanda zai yi aiki a asibiti ko a ina yana son ya karɓi albashi a ƙarshen wata ba. Ba za mu samu wanda zai buɗe rumfa a kasuwa ya saida mana abubuwan da muke buƙata ba. Kowa yana da kuɗi. Dan Allah, rayuwar za ta yi daɗi? Wallahi ba za ta yi ba. Sannan aka ce dukka masu buƙata ne ga baki ɗaya, babu wani wanda yake miƙawa, to kuma ya za a riƙa exchanging ɗin? Ashe wannan mataki mataki ɗin da aka rarrabe mu domin mu zamanto mun taimaki junanmu ne, kuma mun ji daɗin rayuwar gabaki ɗaya. Wane yana buƙatar wane ta wannan, ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum. Duk wanda aka ba, duk matsayin da aka ajiye ki, to jaraba ki ake yi akai. A ga ya zaki biyar da wannan matsayin, ya zaki biyar da wannan damar, ya zaki biyar da wannan dukiyar, wannan talaucin ya zaki biyar da shi, wannan ƴaƴa matan da aka baki ya zaki musu, waɗannan mazan da aka baki ya zaki musu, ke da aka hana ya zaki. Kowa liyabluwakum fima atakum, domin a jarraba ku akan abin da aka baku, a ga yaya za ku yi. Ba wai abin da aka bakan ne shine makasudin ba, kai ake so a ga ya zaka mu'amalanci abin da za aka bakan, ya zaka mu'amalanci matsayin da aka bakin, ya zaki da wannan nauyin da aka dora miki. Wannan hajiya hajiya din da ake cewa a cikin gida ke ce oga at the top, ya zaki adalci ko zaki zalunci? Wannan kaza din da kika samu ya zaki? Shine abin da ake so, jarraba ki ake yi. Amma muka gane cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya rarraba arzikin nan nasu, ya karkasa, ya ba wa kowa abin da ya dace da shi, kuma ya ba mu cewa don mu taimaki juna, mu tallafi juna, to sai mu samu kwanciyar hankali. Wani mawaƙin Larabawa yake cewa wai annasu linnasi min badwin wa min hadarin ba'dun li ba'din wa illam yash'uru khadamu. Yace mutane masu jibintar sashin mutane ne, da ɗan ƙauye da ɗan binni duka taimakon juna ake yi. Yace ba'dun li ba'din, sashin su zuwa ga sashi, wa illam yash'uru khadamu, ko da ba su ji a ransa ba, to suna wa junansu hidima ne. Yanzu duk neman da mai kuɗi yake wa kuɗi, yana ta ajiyewa ne kawai, dole sai ya ciro ya siya abun buƙata. Ashe waye neman wa kuɗin? Wa'innan wanda zai siya a gurin su ya miƙa musu, su kuma kuɗin nashi suke buƙata. Manomi yanzu a cikin ƙauye ya yi noma, ya yi girbi, ya tara amfanin gona, da Allah zai ajiye wannan amfanin gonan ya ta kallon shi, yana jin cewa ina da buhu 50, ina da buhu 100, kawai abin da yake so. A ƙarshe ina zai yo da abincin? Binni. Zai fito da shi ya saida, ko a je inda yake a siya. Shi kuma mai kuɗi yana nan abin yana da ruwan kuɗinsa, zai je ya kai mawa wanda yake yana da wannan arzikin, shi ma ya karɓo, a yi musanya, kowa ya biya buƙatar rayuwarsa. Shi yasa mu nutsu da matsayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aza mu a kai. Kowanne ne akwai hikima tasa da ya sanya cewa wannan shine matsayin. Ko ranki da yake in kin ji an baki abun yana miki ƙaiƙayi akai, to ki ƙoƙari ki murƙushe wannan ƙaiƙayin. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Abu na gaba da malamai suke faɗa shine mutum ya samu ilimi ya kuma sanya a cikin zuciyarsa cewa da arziki da wadata duka jarabawa ne, duka ibtila'i ne. Kar ki ɗauka ke da baki samu ba Allah ya mai da ke koma baya ne.
Ya mai da ke kin rasa, ya mai da ke kaza, kamar yadda na faɗa ɗazu. Ta iya yiwuwa wannan rashin ke a nan hanyar aljanna ki take, sakamakon haƙuri da zaki da fawwala wa Allah lamarinsa da biyar da wannan rashin naki akan tafarkin da Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa suka hukunta. Sai ki zauna lafiya. Wanda kuma yake da dukiyar ya yi almubazzaranci, ya saba wa Allah, ta sheke aya, ta yi rashin hijabi, ta yi rashin kamun kai, ko biki ya zo an yi barna, an yi cakuɗeɗeniya maza da mata, da Allah wannan dukiyar ta amfana mata? Ba ta amfana mata ba. Shi yasa Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ba mu labarin cewa zai jarabce mu da wani nau'i na abubuwa kamar haka: minal khawfi, tsoro, firgici, tashin hankali, rashin aminci, wal ju'i, da yunwa, da matsi na rayuwa, da kunci. Wani ya wayi gari bayi da abin da zai ci, bayi abin da zai kai baki, bai aje ba, bai ba wani ajiya ba. Wa naqsin minal amwali, da rashi na dukiya, ba a da komai, baki da taro, baki da sisi. Wal anfusi, da rashi na makusanta, mijinki ya mutu, babanki ya mutu, mahaifiyarki ta mutu, ƴaƴanki kaza, cikin makusanta masoya Allah sai jarabce ki da rashin wani. Wasamara, da abin da za a samu na arzikin ƙasa, da kina da gona ana miki noma, a sassabe miki, a yi miki wani, a kawo miki buhu kaza, ko kuma a'a a menene lambu kike da shi za a cire 'ya'yan itatuwa, yanzu duk babu. Sai Allah ya ce wa bashiri sabirin, ayi mawa masu haƙuri bishara. Su waye masu haƙuri? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne wanda idan Allah ya jarabce su da wata musiba ta riske su, ba abin da suke cewa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah muke, dama mu na Allah ne kuma gare sa za mu koma. Malamai suka ce ba wai faɗin kaɗai na baki ba, aikin naka ya nuna cewa ka yadda kai na Allah ne, duk abin da Allah ya da kayansa daidai ne. Da haka duk yanda Allah ya yi da ke, ki samu nutsuwa, ki samu amintuwa, ki yadda cewa mai iko ne yanda ya ga dama da abin da yake da iko yake da mallakinsa. Da haka ina tashin hankali a ciki? Babu. Wa ilaihi raji'un, kuma gare sa za mu koma. To in kin ji ga Allah zaki koma, to bari in yi haƙuri don in samu wannan ladan, bari in maida al'amari na gare shi dan shine mai sakantawa, gare shi makoma take. To bari in kwaɗaitu zuwa ga abin da aka ba mu labari na alkhairi da zai same mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a cikin hadisi mai ingantacce, yace inna izamil jaza'i ma izamil bala. Sani dai girmaman lada da zamantowar shi na musamman da bawa mumini zai samu, to wallahi yana tare ne da girman ibtila'in da za a yi wa mutum. Da haka manzo Allah ya ce inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum, idan Allah madaukakin sarki ya so wasu mutane sai ya jarabce su. Ashe in kin ga kina cikin rashi, kin rasa, kar ki ɗauka ne a karan farko Allah biya ya baya son ki ne. Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum, idan Allah ya so bayi, ya so wani yanki da mutane, ya so wani ɓangare na mutane, to sai ya jarabce su. Faman radiya falahu rida, duk wanda ya yadda, ya wadatu, ya amintu da cewa ba an yi dan a cutar da shi bane ba, ya yadda ya sakankance da cewa Allah madaukakin sarki yana ƙaunar shi sama da yanda mahaifiyar da ta haife shi take ƙaunar shi, to sai ya samu me? Arrida, sai ya samu yaddar Allah madaukakin sarki. Wa man sakhita falahu sakht, wanda kuma duk ya bijire, yayi kememe, yayi waiwai, ya ce in ni na shiga uku, ni kaza, ni me yasa ni kaza, ni me yasa kaza, to shikenan sai tabewa da hasara ta tabbata a gare shi. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuma cewa diga-digan bawa mumini ba za su gushe ba a gaban Allah madaukakin sarki ranar gobe kiyama har sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Daga ciki ya ce an umurihi fima afna, shekarunsa ya ya gudanar da su, me ya aikata a ciki. Wa an shababihi fima abla, ƙuruciyarsa, samartakarsa, ganiyar jin ƙarfinsa, me ya aikata. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, dukiyarsa daga ina aka samu kuma ya aka yi aka kashe ta, duk za a tambayi bawa ranar gobe kiyama. Wa an ilmihi fi madha amila bihi, ilimi da Allah madaukakin sarki ya bashi, me yayi aiki da shi. Yanzu a nan gurin idan da ba mu san cewa ƙana'a wata ɗabi'a bace ba mai kyau, idan da ba mu ɗauke ta cewa wani abu ne muhimmi, a yanzu sai Allah ya sa muka tunatar da juna, muka fahimci cewa ashe ƙana'a tana da girman matsayi, ɗabi'a ce mai kyawu, kaza kaza kaza. To wallahi sai Allah ya tambaye mu, wallahi Sai Allah ya tambaye mu. Yanzu mun sani, da ba mu sani ba, ba mu sani ba, amma yanzu fa mun sani. Wannan sanin ya muka yi? Mun sanya shi a cikin mu'amalolinmu da ɗabi'unmu, ko kuma a'a, mun bari mun ƙyale? Mu sani cewa samar da wannan sifa ta ƙana'a yana cikin abin da yake ƙara tabbatar da cewa akwai bizira ta imani a cikin zuciyarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi ingantacce wanda yake nuna wani yanayi na musamman da mai ƙana'a yake da shi. Yace: ajaban li amril mu'min, abun mamaki da al'amarin bawa mumini, inna amrahu kulluhu khair, dukkanin al'amarinsa alkhairi ne. Yace wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, ba wani wanda yake da kuma wannan al'amari na musamman, wannan yanayi na musamman sai mumini, wanda al'amarinsa gaba ɗaya alkhairi ne. Amma wani nau'in mumini? Yace in asabathu sarra'a shakara fa kana khairan lahu. Idan abin farin ciki ya same shi, idan abin munna ya same shi, in Allah ya azurta shi da wani al'amari, sai yayi munna, yayi godiya ga Allah. Godiya da Allah da baki kadai? A'a, yayi amfani da wannan arzikin da Allah ya bashi gurin neman yardar Allah madaukakin sarki. Shikenan sai ya zamanto wannan abin ya zamanto mishi alkhairi. Wa in asabathu darra'u sabara fa kana khairan lah. Sannan kuma idan wani abu na damuwa, na tashin hankali, na kunci, na ciwo, na lalura, na matsi ya same shi, wannan ma sai ya haƙuri, sai wannan abin ya zamanto mai alkhairi. Ashe mumini gaba da baya ɗan gata ne. In an bashi fari, ya yi munna, ya yi farin ciki, ya biyar da wannan abin ta hanyar neman yardar Allah. In an bashi akasin haka, ya yi godiya ga Allah, ya yi haƙuri, ya jure, sai wannan abin ya zamanto mai alkhairi. Wannan shine kuma a tattare ya haɗe mana menene ƙana'a ɗin, domin da fari da baƙi duk in suka samu, a biyar da su ta hanyar da Allah maɗaukakin sarki yake so, kuma a nemi yardar Allah. Masu lokaci suna ta ɗaga min lokaci. Abin da zan rufe da shi gaba ta ƙarshe shine a aikace ya zan yi in samar wa da kaina wani abin kwaikwayo, wasu role models da zan dinga kallon ina karanta tarihinsu na rayuwa, ina ɗauka domin in gane asalin wannan hoto na ƙana'a ya yake fita a mu'amala aikace. Allah maɗaukakin sarki ya mana gata, ya aiko manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gare mu, mafificin halitta, mafificin ɗan aike da Allah maɗaukakin sarki ya samar. Ya aiko shi ga wannan al'umma wanda wannan albarkacin muke ci muka zamanto mafi alkhairin al'umma. Don haka Alƙur'ani da Allah maɗaukakin sarki ya aiko wa da manzansa cike yake da misalai. Kuma duk inda aka ba da misali a Alƙur'ani, mu sani ba kawai kawai ana ba mu labari ba ne ba nan mu ji Allah sarki, ashe haka ya faru, ashe haka aka ba wannan ake so ba. Abin da ake so shine me? Ibra, ɗaukan izina, wa'azantuwa, ɗaukan darasin da yake ciki. Laqad kana fi qasasihim ibra, haka Allah maɗaukakin sarki ce izina ake so. Don haka za mu samu nagarta ne gwargwadon yadda muka koma muka karanta sira ta magabata na ƙwarai. Za mu samu nagarta ne gwargwadon yadda muka bibiya suka yi rayuwarsu, muka ji muna kwafi da su. Kyakkyawan abin misali da za mu kwaikwaye shi shine manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda shine kyakkyawan abin misali, babban abin buga misali ne ta ɓangaren wadatar zuci, ta ɓangaren gudun duniya, ta ɓangaren haƙuri, ta ɓangaren kawaici, ta ɓangaren jarumta, ta ɓangaren tsantsamewa da tsantsanta abin da za a yi ko menene a yi shi ta hanyar Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya ce da shi: wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fihi, linaftinahum fihi. Haka Allah ya ce da manzansa, kada kai kalli me suwa ne su wa'incan an ba su, wancan al'ummar an ba su kaza. A'a, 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 domin wannan da suka samu mun samu su dan mu fitine su akan shi. Dan haka Allah ya ɗora manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan tarbiyya din. Shi yasa cikin addu'o'insa da yake yi: Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Ya Allah, ina neman tsari a gare ka akan ilimi wanda ba zai ammanka ba. Wa min nafsin la tashba. Kun ga kana'a ta fito da wata rai wadda yake ba ta ƙoshi. Duk rai wadda take mai haɗama ce, abin da aka bata ba za ta ƙoshi da shi ba, ta shiga tashin hankali. Wa min du'a'in la yusma, sannan da addu'a wadda ba a ji, da ba wai Allah baya ji ba, amma ji ne na wanda ba za a amsa ba. Sai manzo Allah ya nemi tsari daga waɗannan abubuwa. Ashe ƙana'a abu ne mai girma da manzo Allah ya yi addu'a akai. Me za mu koya a nan? Mu ma mu koyi cewa mu dinga addu'a Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da Wadata wadda take ta zuci. In ana baka labarin ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu a gidansa da iyalansa, abun sai ya ba mu mamaki. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa inna kunna lananzuru ila al-hilal, mun kasance muna kallon wata, thumma al-hilal, sannan wani jaririn watan ya kuma fitowa, thumma al-hilal, thalathata ahilla fi shahrayn, watanni guda uku su bullo a wata biyu na kwanaki, ma'ana farkon wata, farkon wata, farkon wata, ma'ana jerin fitowar watan guda uku, wata biyu cir a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma uqidat fi abiyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama nara, ba iza wuta ba, ba a kunna wuta ba a gidan manzo Allah. Me take nufi? Ba dora tukunya ba. Wata biyu cir a gidan manzo Allah. Da Allah ko wani dan gata da ya kai shi? Babu. Amma ba a hakaito ma sansa sun ce mu mun gaji da wannan zaman da muke, zan tafi gida, mai gida na gaji, babu wannan matsin yayi yawa, wayyo Allah, ba a hakaito ba. Sun yi haƙuri, sun jure. Nana Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati, ba a yi kwana a yini da za a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci abinci ya ƙoshi min khubzin wa zaitin, ma'ana na daga gurasa da mai da suke ci da gurasa, ta ce so biyu a rana ba har yayi wafati. Ashe duniya ba komai bace. Idan Allah madaukakin sarki ya jarabci manzansa haka, to mu kuma da mu da su da ke da wance su waye? Nana Aisha ta kuma cewa makwancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama min adamin wa hashuhu min lif. Adamin wani a menene ake cewa jemammiyar fata shine shimfidar manzo Allah sallallahu alaihi, fata wadda aka jeme ta, sannan ta kaya, ma'ana abin da yake matashin kai da shi abu ne da aka yi shi da tamka ta dabino. Ke ga gadanki, ga filonki, ga waye, amma kina waiwai. Misalai da dama daga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna nan, misalai daga sahabbansa suna nan birjik. Bana so in bata masu recording tsari, suna ta ɗaga min hannu, ko masallaci an ce na juma'a ne, da haka zan takaita a nan. Anna ina mana masu wasici ƙwarai da gaske da cewa mu bibiyi tarihin magabata akan kana'a, mu karanta, mu azantu, mu karantar da 'ya'yanmu. Kun ga tsari na ba da labari ɗin nan da ake yi ma wa yara da ala shakalin tatsuniya, yanzu da muke ganin kamar wani ƙauyanci ne, tsari ne na tarbiyyantarwa mai kyau da magabatanmu suka tarbiyyantar da mu a kansa, amma yanzu duk an bar shi. Samu wata sira wadda take koyar da wani darasi muhimmi na rayuwa, ki zaunar da yara, ki ba su akan tsari, akan wani yanayi wanda zai kwaɗaitar da su zuwa ga wani mutum wanda ya rayu rayuwa mai kyau ya samu kyakkyawan makoma, wani mutum wanda ya aikata aiki na gari ga yanda Allah madaukakin sarki ya karɓe shi, kissoshi waɗanda suke tabbatattu ba na shaci faɗi ba, domin mu dasa wa 'ya'yayenmu kyawawan ɗabi'u da kyakkyawan ƙuduri na zuci, domin dai a samu kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin rayuwa. Fakarar ƙarshe da na so in rufe mana ita, ita ce fa'idar da za mu samu idan mun yi ƙana'a, amma na yi ƙoƙari na shishigar cikin bayanai don dama na yi gujin lokaci ba zai ba mu dama mu tattauna akan wannan fakarar ba. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya azurta mu da wannan kyakkyawar ɗabi'a ta ƙana'a, ya ba mu wadatar zuci, ya amintar da mu akan duk abin da muke tsoro, ya yalwata mana yanayi da ake ciki na kuncin rayuwa da damuwa. Allah maɗaukakin sarki, muna roƙa daga taskokin arzikinka, domin babu wani wanda yake da arzikin da ya kusa ya naka, kai ne mai kunfa ya kunu, kai ne in ka so al'amari yake wanzuwa. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki, ka azurta mu da arzikinka na halali, ka wadatar da mu shi, ka ba mu ikon gudanar da shi a zuwa ga neman yardarka da tafarkinka da tafarkin annabinka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa masu albarka, inda muka haɗu a wannan guri lafiya, ina roƙon Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a aljanna maɗaukakiya baki ɗaya. Kamar haka yanda muka zo wannan guri, Allah kuma maɗaukakin sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.